Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Gama dai ni ne zan sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin namu na Jinin Maciji, littafin da Dr. Ahmad BM ya rubuta. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hakika kai ba mai laifin komai ba ne, illa ma dai kawai mu da muke neman taimakonka. Mun ɗauki tsawon lokaci muna zuwa wannan gida domin ganin mai gidan, wato Ummu Kulsum, domin wani laifi da ake zargin saurayinta ne ya aikata laifin kisan kai. Bayan da za mu yi mu taimaka wa wannan saurayin nata, dole sai da sa hannunta kuma sai mun ganta. Amma mun daɗe muna zuwa ba mu ma samu wanda ya buɗe gidan ba. Da haka muna buƙatar taimakonka, idan ka san inda take ko ka san inda za a samu wanda ya san inda take, to ka taimaka mana. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Barisa Farida ta ɗora da cewa, muna roƙon duk wata masaniya da ka sani ko man ƙanƙantarta, to muna buƙatar ka taimaka ka sanar da mu. Ko da jan haka sai Jafar ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, inda ya gyara zama ya kwashe duk labarin abin da ya faru da Ummu Kulsum ya gaya wasu Farida. A tunanin Jafar, wannan shi ne gidan da Ummu Kulsum ta kwatanta masa. Ita kuwa Farida, saboda tsabar tsananin murna, sai da ta yi tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. A da dai Farida har ta fara cire ran cewa ba za ta iya taimaka min ba. Amma daga ganin wannan labarin al'amarin yanda Jafar ya bata labari, sai ta sa rai cewa haƙiƙa za ta iya taimakona. Duk da cewa dama gobe ne ya kamata mu sake komawa kotu, amma kuma har kusan dare ya yi Farida ba ta samu wani labari ba. Daga nan da sai Farida ta kalli Jafar take ce masa, "Ina so ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka ka kwana a nan, tunda ka ga yanzu dare ya yi. Gobe da safe idan Allah ya kai mu za mu ranka ya mu tafi tare da kai gurin Ummu Kulsum." Daga nan sai Jafar ya ce masa, "Ai wannan ba wani abu ne mai damuwa ba. Zan jira a nan ɗin har zuwa Allah ya kai mu washe gari." Daga nan sai Farida ta kalli Inspector Mustapha Jajira, inda take ce mishi, "Inspector, na yi godiya matuƙa sosai, na gode da gudunmawar da ka bani inda ka jajirce ka tsaya akan wannan kes ɗin." Inspector ya kalli Farida ya murmushi, ya ce mata, "Ai ba wani abu, barisa, kar ki damu. Mu 'yan sanda haƙƙinmu ne mu tsaya wajen tsayin daka mu ga cewa an ba wa mai gaskiya gaskiyarsa. Wannan ai yana ɗaya daga cikin al'amarin ki. Duk wanda ba zai haka ba, kin ga kenan ba aikin da aka ɗauke shi yake ba. Amma idan dai har za ka aiki, kamata ya yi ka tsaya tsayin daka wajen ganin gaskiya ta fito." Gaba ɗayansu suka miƙe suka fita, kasancewar sun ji an kira sallar magariba. Ya rage saura Farida da Jafar kawai, inda Farida ta kira mai aiki, ta sa shi ya nuna wa Jafar gurin da zai kwana. Daga nan Farida ta sa aka kawo Jafar duk wani abu da yake buƙata wanda ya shafi abin da zai ci da kuma abin da zai karin safiya. Farida ta ɗora da cewa, "A nan za ka kwana. Ni kuma zan tafi gidanmu, a can zan kwana. Da safe idan Allah ya kai mu zan zo, sai mu ya mu tafi tare. Gaba ɗaya ni da kai sai mu je gurin Ummu Kulsum ɗin." A haka suka yi sallama. Haka Farida ta ƙarasa gida fuskar ta cike da murna. A can kuwa ɓangaren su Ja'afar, su Bafa ne suka bazama neman Ja'afar ganin cewa har dare ya yi ba su ga ya dawo ba. Hakan dai bai ba su nasarar samun Jafar ba, da suka dawo suka kwanta, washe gari da safe suka sake bazama.
Bayan sun tafi wajen kogon neman Jafar, inda suka kama Balwanu, a zatonsu cewa yaran Balwanu ne suka kama Jafar. A gida kuwa wanda suka bari shi shi kaɗai shine Balwanu, daga shi sai Jamo da take cikin ɗaki a kwance. Kasancewar babu kowa a rigar, haka Balwanu ya ringa mirginawa yana kwance a ɗaure har yayi nisa da rigar. Ita kuwa Jamo bata san me ake ciki ba, su kuwa su Baffa inda suka je kogon nan, haka suka leƙa ba su ga kowa ba. Haka suka ci gaba da bulayinsu har rana ta fara fitowa. Daga nan haka suka lallaɓa suka juyo jikinsu babu ƙwari. Kwada isowar su rigarsu sai ƙirjin Baffa ya buga da ƙarfi. Kasancewar ya duba inda suka ɗaura Balwani bai gan shi ba, sai yake cewa shi kenan ta faru ta ƙare. Shi ma wanda muke tsare da shi gashi ya gudu. Jikin Ummu Kulsum ya matuƙar sanyi, kasancewar ta san ba ta da wata shaida da za ta nuna in ba wannan mutumi da aka kama ba. Baffa ya ci gaba da magana yana cewa duk yanda aka yi ‘yan uwansa ne suka zo suka taimaka masa. Wannan al'amari ba ƙaramin jijjiga Ummu Kulsum ya yi ba. Ummu Kulsum ta cire rai daga yanayin cewa tana ganin za ta iya kai ɗauki a wanke ni daga laifin kisan kai. Tunda wannan mutum ya gudu, Ummu Kulsum ba ta da wata shaida da za ta je ta bada. Kasancewar dukkansu ba su da ƙarfi da koda sun ga Balwani za su iya kamo shi. Da haka ma ba su tunkari inda za su je su neme shi ba. Sai suka koma ɗaki suka shiga suka zauna suka yi jungun-jungu. Haka suka zira wa sarautar Allah ido. Suna cikin wannan yanayi sai suka ji ƙarar mota an tsaya a cikin rigar tasu. Alamu suka ji na surutun mutane. Wannan ya nuna musu cewa lallai waɗanda suka zo suna da yawa. Gabansu ya yi matuƙar faɗuwa sosai domin suna tunanin kamar ‘yan uwan Balwa ne suka sake dawowa. Sallama suka je ana ta yi, har sai da Ja'afar ya yi magana sannan suka yi yunƙura suka leƙo. Suna leƙowa sai suka ga Ja'afar tare da ‘yan sanda guda uku, sannan da wata mace guda ɗaya. Fitowa suka yi cike da mamaki. Nan take Ja'afar ya kalli Baffa yake cewa za ku ji ni jiya daga tafiya ku ji shiru. Hakan ya faru ne sakamakon nasarar da aka samu. Jafar ya kalli Farida ya nuna ta inda yake cewa wannan ita ce lauyar da take kare saurayin Ummu Kulsum. Farida ta ji ƙirjinta ya buga da matsanancin ƙarfi. Tambayar kanta ta ci gaba da yi a zuciyarta tana cewa kenan wannan ita ce Ummu Kulsum? Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci Farida ta yanke shawarar tunanin da take ta mai da hankali akan abin da ya kawo su. A inda ta ci gaba da cewa yanzu abin da yake faruwa shine ba mu da wadataccen lokaci. Abin da ya kama shine za mu tafi da kai Baffa tare da Ummu Kulsum da kuma shi wanda kuka kama. Kasancewar nan da awa ɗaya mai zuwa za mu shiga zaman kotu, da haka kowa ya riga ya tafi. Yana da kyau mu je a kan lokaci domin a samu damar kawo ƙarshen wannan shari'ar. Baffa ya ce kayya yaran nan, wanda muke tsare da shi ya gudu yau da asuba, sakamakon rashin ganin Ja'afar da muka yi muka fita nemansa, yanzu ba mu san inda za mu same shi ba. Ko da jin haka duk sai hankalinsu ya tashi. Daga nan sai suka fara tunanin cewa ashe akwai sauran aiki a gaba. Cikin hanzari Inspector Mustapha Jajira ya yi waya ya ce yana buƙatar ƙarin jami'an tsaro. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka kawo masa jami'an tsaro mota biyu. Nan take Inspector ya rarraba su cikin jejin, tare da ba su umarnin lallai su je su nemo shi, da kowa ya bazama cikin jejin ana neman Balwanu. Farida kaɗai aka bari da Ummu Kulsum, sai kuma Jimo wadda ita ma mace ce ‘yar uwarsu. Farida ta kalli Ummu Kulsum, je take kamar ta rufe ta da duka saboda tsananin kishi. Baya ga haka kuma Farida ta ƙara tsanar Ummu Kulsum, saboda ko ba komai ita ce mujazar shan wahalarsu. Nan take Farida ta kalli agogon da yake hannunta, sai ta ga ai lokacin da ya kamata a zauna a kotu ma har ya wuce. Farida ta fara tunanin cewa ya kamata a ce yanzu tana kotu.
Amma ga shi har lokaci ya wuce bata ma samu halartar kotun ba, kuma bata samu abin da ta zo nema ba. Ni kuwa a wannan lokaci har an riga an kawo ni cikin kotu a cikin motar gidan bursin. Shigowar mu ke da wuya sai na fuskanci cewa yau kotun ta fi koyaushe cika. Dandazo na gani na 'yan jarida suna ɗauke da rediyoyinsu. Ko da aka fito da ni, wani ɗan jarida ne ya sa ni a gaba, inda ya bi ni yana ta tambaya ta, "Malam Sajid, idan aka ce yau an yanke maka hukunci, yau ita ce shari'arka ta ƙarshe, me za ka ji?" Ko kallon inda yake ban yi ba, barantana ma in ba shi amsa. Wucewa aka yi da ni aka tsayar da ni a inda aka ce in tsaya. Daga nan mai gabatar da ƙara ya karanto shari'a. A inda lauyan gwamnati ya miƙe yake cewa, lauyan gwamnati ne ya miƙe yana cewa, kamar yadda kotu ta ba da umarni a zo da ƙwararan hujjoji, ina roƙon kotu da ta bani dama in gabatar da wata hujja da na sake samowa akan hujjar da nake da ita da. Daga nan kotu ta ba shi dama. Wani lauya ya fito da wata waya ya ajiye a gaban alƙali. Wannan waya tana ɗauke da rikodin ɗin firar da muka yi tare da iyayena. Kuma wannan abun baƙin ciki, a inda nake yin kuka nake gaya wa mahaifiyata cewa su yafe ni. Daidai wannan gurin ne aka yanka aka kawo shi a matsayin hujja. Daidai gurin da mahaifiyata take cewa, "In yafe ka kamar yaya, kana nufin kai ka kashe shi, Sajid?" Wannan shi ne abin da suka kawo a matsayin hujja. To jama'a, a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Talata, inda za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Ku kasance da Algaita Media. Muna godiya ga masu yi mana comment da subscribing da kuma yi mana liking da sharing. Ku ci gaba da yi mana comment a ƙarƙashin bidiyonmu. Wannan shi ne zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci.